أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah ka iya mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu kallon mu da masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan lokacin shine sirrin samun arziki da yardan Allah. Idan ka yi wannan sirrin, za ka samu arziki da yawa, za ka samu kuɗaɗe manya-manya kuma da yardan Allah. Wannan sirrin mujarrabin yana da ƙarfin tasiri. Idan ya kasance kana harkar kasuwanci, yana da kyau ka jaraba ka gani. Insha Allah harkar kasuwancinka zai kara ci gaba sosai. Waɗanda kwastomomin da ba sa zuwa wajenka a da, za ka ga sun dawo suna mu'amala da ke, kana samun kuɗaɗe manya-manyan kuɗaɗe daga wajensu. Kuma inda harkar kwangila kake, za ka ga mutane manya-manyan mutane suna ta baka kwangila. Kuma haka ma in dai sana'a hannu kake, za ga ana ta kawo maka, ana ta baka aiki da yardan Allah. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai jama'a, da Allah a yi ƙoƙari a jarraba shi. Amma kare a ɓata lokaci, kafin mu je kan yadda bayanin wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wani gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye inda muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana yin shi ne da daddare bayan sallar isha. Kuma idan baka yi shi bayan sallar isha ba, zaka iya yin shi tsakar dare, ko misali wajen ƙarfe 12, ko misali wajen ƙarfe 3 haka, amma da daddare ake yin sa. Na'am, ana tada nafila raka'a biyu bayan ka yi cikakken alwala, ka sa kaya mai kyau, sai ka yi nafila raka'a biyu. Raka ta farko zaka karanta alam nashra, zaka karanta Fatiha kafa ɗaya, alam nashra kafa bakwai. Fatiha ɗaya, alam nashra kafa bakwai. Raka ta biyu ana karanta Fatiha ɗaya, iza ja'a nasrullahi wal fath zuwa ƙarshe kafa bakwai. Bayan in ka gama wannan nafila, bayan in ka yi sallama kenan, sannan sai ka yi miftahul amal, wato istighfari kafa 100, a salati annabi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Kana gamawa sai ka fara, sai ka ɗau Qur'aninka, sai ka fara daga suratul Fatiha. Fatiha idan ka fara yin sa zaka yi kafa 100. Idan ka fara yin suratul Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin zuwa ƙarshe zaka yi kafa 100. Kana gama Fatiha kafa 100, sai ka fara suratul Bakara, wato alif lam mim zalikal kitab la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata mimma razaqnahum yunfiqun, zuwa izu na 5 kenan. Idan ka zo ayatul kursi yana cikin izu na 5 ne. Idan ka zo aya na ayatul kursiyu, wato Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi zuwa ƙarshe. Idan ka zo ayatul kursiyu sai ka maimaita shi so 170. Ayatul kursiyu din zaka maimaita shi so 170. Idan ka gama ayatul kursiyu sai ka idan ka gama ayatul kursiyu din 170, sai ka yi wuridin wannan sunayen Allah masu girma. Wannan sunayen su ne kamar haka: ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razzaku. Ya kafi, ya ganiyu, ya fatahu, ya razzaku. Kamar yadda suke rubuce, ana yin 3000, kafa 3000 ake yi. Idan ka gama a wajen shine zaka roka duk bukatunka.
In dai arziki kake so ka roƙa, fatahi kake so ka roƙa, kana so Allah Ubangiji ya buɗe maka hanyoyin nan manyan-manyan da zaka samu kuɗaɗe, a nan zaka roƙa. Idan ka gama.
Na'am, idan aka gama yin wuridin wannan sunayen Allah masu girma 3000, sannan sai a ci gaba daga inda aka tsaya, wato daga ayan da yake bin ayat kursiyu la ikraha fid din qad tabayyana rushd min al-ghayy zuwa ƙarshen sura amana rasuli kenan. Idan aka gama da baki ɗaya, sannan in ka gama, sannan sai ka karanta salatan tunjina, wato Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, sai Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwal wal afat wa takla biha jami'il hajati, zuwa ƙarshe dai. Ga shi siyasa maka ajiye shi a nan. Insha Allah sai ka yi kafa 70. Idan ka yi wannan sai ka kara daga hannu, sai ka kara roƙo, shikenan ka gama. Now idan ka ga dama za ka iya yin shi kwana 3, kuma idan Allah ya baka iko za ka iya yin shi kwana 7. Insha Allah za ka samu arziki, za ka samu kuɗaɗe sosai. Wannan sirri yana da matuƙar tasiri. Mun taɓa ba da wani ƙaramin sa wanda ake yin ya Allahu, ya Allahu ya gani ya kafi, ya kafi ya gani ya razaku. Mun taɓa ba da wannan, amma wannan shine babban. Insha Allah idan ka yi wannan za ka sha mamaki. Zaka mutum baya yi irin wannan addu'a ya ce wai yana kukan ba shi da kuɗi. Na'am, amma yana da kyau idan za ka yi, ka yi amfani da turare mai kamshi kamar irin su six flower ko alkalin goma. In Allah ya so yadda za ka sha mamaki yadda za ka samu manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Wannan sirrin da Allah jama'a, duk annan asararin da muke ta bayarwa da Allah ku dinga aikatawa. Na'am, saboda idan kuna aikatawa shine zai kara, in dai kuna aikatawa kuma kuna samun tasirinsa shine zai dinga ƙara mana ƙarfin gwiwa. Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abu ne baka gane ko baka fahimta game da wannan sirrin, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako a kan WhatsApp number mu dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace, ya ba mu sa da nasara. Ya Allah ka ba mu arziki masu yawa masu albarka dan girman Alqur'ani, dan alfarma sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.